اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensu. Muna nan dai cikin littafi Muktasaru Kitabit Tazkirati bi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah. Shafi kuwa ya tasamma 57. Allah ta'ala muke roƙon ya mana muwafaƙa duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, yau dai ma na ga duk masu zama a wurin matan can babu. Malam Yusuf, kai za ka koma wajen ɗin, tafi da kayanka gaba ɗaya. Ai, saboda in ta sauran za a zauna lafiya, amma 'yan tsirari masu shigowa su fita ɗin nan, to su ne labudda sai da sa musu burki. In don ta sauran ne kawai masu karatun na gaskiya za a zauna, ba su da buƙata ma wani wai a zo a kalle su ko a ji menene ke faruwa, sun zauna abunsu, sun lizanci wurarensu. To amma Hausan mata, wake ɗaya yana ɓata mai. Miya. Gari ko miya ko komai. To samuhu ma shi to. Mu dai muna cikin muktasar abunmu. Babu ma ja'a anna hadhihi shafa'a hiya al-maqamul mahmud. Wannan ceto da aka yi magana, wanda aka ɗauko dogon zagaye-zagaye ɗin nan da aka zagayo, to ita ce shahada wanda ake ce mata al-maqamul mahmud. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine wannan. Wani matsayi ne na cancantan yabo. Shi kenan ya dawo aikinsa in dai ba ina da uzuri ba, li annahu mashghulun al-yawm. Al-mashghulu kama qalu la yushagghal. Na'am. At-Tirmidhi ya ruwaito mana an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annabi ya ce, "Ana sayyidu waladi Adama." Tabbas, ni ne shugaban ‘yan Adam yawmal qiyamati. Ba yau ba kaɗai ba, a'a, ranan da za a yi taro na haƙiƙa, kowa da kowa ran nan. Wala fakhara, wannan ba fariya ba ne ba, ba wai yana ɗaga kansa ba ne ba. Wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakhara, ai mun gani. Tutan yabo na hannuna. Wannan magana haka take, ba fariya, ba cika baki a ciki. Wa ma min nabiyyin yawma idhin Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i. Babu wani annabi daga cikin annabawan Allah ran nan alkiyaman kenan. Adamu ne ko wani Adamu, face ina ƙarƙashin tutata. Shi ke riƙe da babbar tutar. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu wala fakhr. Wai martaba nawa ma ne tukuna? Na uku ko? Na huɗu ko? Ainihin ba ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe masa ya fito.
Wannan ba fariya. Ƙasar ce aka ba wa za ta buɗe. Ma'amura ta buɗe ya fito daga ciki zuwa waje, shine farkon wanda ƙasa za ta buɗewa. Qala fa yafza'u nasu thalasa faza'ati. Mutane za a samu firgici, firgici uku. Duk da kafin a faɗe su an ce ga hanyar fita daga firgici can ko. Fa ya'tuna Adam fa yaquluna anta abuna, kai ne babanmu, fashfa lana ila rabbi. Fa yaqulu Adamu alayhi salatu wassalamu inni adhnabtu dhanban fa uhbittu bihi ila al-ard. Na yi wani laifin da aka sauko da ni ƙasa. Walakin to Nuhan, ku cimma Nuhu zai yi muku abin da kuke nema a gare ni. Fa ya'tuna Nuhan alayhi salatu wassalam fa yaqulu inni da'awtu ala ahli al-ard. Na yi du'a'i akan masu saƙon duniya. Masu saƙo ne bai tsinewa. Amma tun da an samu abubuwa yana jin tsoron abin da zai biyo baya. Da'awata fa uhliku walakin izhabu ila Ibrahim. Dai ya samu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fayatuna Ibrahima fayaqulu inni kadhabtu thalasa kadhibati. Nayi ƙarya guda uku. An ce muka baya ba ƙarya sunanta ba, hila. Da ƙarya da hila ba a gane bambancin su sai dai wanda ya sani. Kowanne ana kiran kowanne da wannan suna. Thumma qala Rasulullahi ma minha kadhibatun, fa a wannan da yake ce illa ma halla biha an dinillahi. Fa ce akwai abin da ya halatta na addinin Allah. Walakin ito Musa fayatuna Musa fayaqulu kad qataltu nafsa. Kafiri fa ya kashe. Wanda ana cewa ana wanda ya kashe kafiri yana da aljanna. Gobe kiyama za a ba wa kowanne musulmi kafirin da zai kai wuta shi ya wuce. In za ka wuce ina za ka, ai kana daga gida a nan. Tunda sai an bi ta jahannama. Kai tsuru tsuru ta ai gida wancan zan je na aljanna ce waye zai zauna ma wannan gidan? To dama can an bawo shi ba Yahude ko ba Nasare sai miƙa masu. Shi kenan su karɓa ya wuce. Kai kuma yau Nasaran ne abokinka, ba Yahudan ne abokinka, ai ko ka gama taɓewa. Ba Nasari ya ce a ƙawarka, ko ba nan haka kuke tafiya rumai rumai komai na kama na hannunsu. Ai kuwa ba ga yadda za a yi. Walakin itu Isa alaihi salatu wassalam. Fayatuna Isa fayaqulu inni ubittu min dunillah. Ana ce mai salisu salasa. Ana faɗi min abin da ake faɗi min. Walakin ito Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Allah ya tsamar da shi daga wani kunji-kunji. Faqala fayatuna su zo su faɗi abin da ya kawo su, fa'antaliqu ma'ahu mun fita tare da su. Qala ibn al-Jud'an qala Anas wa ka'anni anzuru ila rasulillah. Yanzu mai ba da labari ce kamar ina kallon annabi yanzu da nake faɗi muku wannan magana. Gala fa akhudha ainihin bi halaqati babil janna. Ya kwatanta abu in kama ƙofar gidan aljanna. Fa aka fa subhanallahi fa qa'a qi'uha. In motsa ta qa'a qi'u qa'a qa'a. Ai ka san ka motsa ƙofa in dai ta ƙarshe za ta ce qa'a qa'a haka.
Musamman yanzu misalin ƙofar mu ta bayin nan da yake an yi ta mai kyau, ta haɗu, ta lafe, in ka girgiza za ka yi haka. Ba sai ka je kana sa sakatan kana cin wahala ba. Ka sa ya bauɗe sai ka danna nan, sannan kuma ka tashi ka girgiza ka motsa nan ta shiga da kyau. Wannan kawai kana sa haɗin da ka sa kwararrab ta shiga, kwararrab ta fita. Ba tare da ka sha wahala ba. To saboda kana amma in aka riga aka sa ta kamu da za ka je ta bugi na ka ka haka. Yace to haka ce fa uqa aqi oha. Fa yuqalu ani man hada. Da Ibrahim na sai mu ce zo ya faɗi. Eh, ne da janna faɗi ko. Man hada? Fa yuqalu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa yaftahuna li su buɗe min. Wa yurahibuna sai min maraba. Kenan wannan ba wancan, wannan shine maqamul Mahmud, ba wancan na farko a nemo wa duniya ceto gaba ɗaya ba. Aka ga da ɗan bambanci wanda idan aka tsallake za a sake zama ga aljanna ana gani ba mai zuwa. Shi ma sai an yi wannan biye-biye. A biyo a sake abun da aka yi da can. Ba za ta ai mun ga yadda ba mu bari mu je mu yi magana. Wannan karon shi ma ya huta. Ce ina. Don haka nan kaga wannan wancan wannan na aljanna ne. Shikenan wa yurhibuna daga nan fa me yake da zuwa fa yuqalu Muhammad fa yaftahuna li wa yurhibuna sai min maraba, sai min maraba, sai min maraba. Fa yaquluna su ce marhaban, maraba, maraba, marhaban. Fa akhiru sajidan, in faɗi in yi sujada. Fa yulhimuni min as-sana'i, Allah ya bani ya sa min wani ainihin yabo da zan yi, irin wani yabo min sana'i wal hamdi. Fa yuqalu li, a ce min irfa ra'saka wa sal tu'ta, roƙa abaka washfa tushaffa wa qul yusma li qawlika. Wa huwa al-maqam al-mahmud alladhi qala Allah fihi, wanda Allah ta'ala yake faɗi a cikin sa, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Muna sare Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya tashe ka, ma'ana tunda wannan ba ma sare ba, tabbas ne, tunda daga Allah yake. Akwai bambancin na mutum, mutum ne yana sare, amma wannan tabbas Ubangijinka zai tashe ka a matsayi na yabo. Qala Sufyanu laysa an Anas illa hadhihi al-kalima. Babu daga Anas sai wannan kalma. Fa akhudhu bi halaqati babil janna fa uqaqi'uha. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wa fi al-Bukhari عن ابن عمر رضي الله عنه قال إن الناس يسيرون يوم القيامة جثا. Mutane za su kasance ma'ana matattu gobe kiyama jussan. Kullu ummati a jussan kenan, ba jussan ba, jussan. Za su kasance duddurkushi ala rukabihi. Za su zama duddurkushi akan ainihin guyawansu. Kullu ummati tattaba'u nabiyaha. Kowanne al'umma tana bin manzonta. Kaga nan Allah ake durƙusawa kenan. Amma ba durƙusa mutum. Gobe kiyama annabi zai kasance ala rukabihi jusan din, ainihin durƙushe, kowanne annabi haka yake, al'umma sanabi. Taqulu ya fulanu ishfa, al'umma kenan. Wane yi magana, wane cece mu, kai ka jagorance mu a duniya. Ya fulanu ishfa hatta tantahi shafa'atu ila nabi. Fadhalika yawma yab'athuhu Allahu al-maqam al-mahmud. وروى الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Su'ila anha qala hiya shafa'a. Ita ce ceto. Qala hadha hadithun hasanun min nahiya sahihun. Qawluhu fayafza'u an-nasu, mutane su firgita thalasa fasi'ati. Innama dhalika wallahu a'lam hina yu'ta bin nar tajurru bi azimatiha. Randa za a zo da wuta ana janta da linzaminta, tana tusgewa, tana da linzami 70,000. A kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke iya sarrafa shi. To amma a haka sai ta kamar ta ƙwace. To kaga nan za a yi firgici, kaga ana kokowa da wuta. Irin wa'annan mala'iku ke kokowa da ita, kuma ba wai suna kokowa da ita ba kan faɗa ya haɗa su, a'a sai ta zo ta cinye mutane. Wa'annan ne za a ce Allah ya ce musu yi su ƙi. Kai a sake ta kawai, Allah ka bani dama lashe su kawai. A zubo min sunan kawai. Cikin ta akwai dukkan komai. Kurkuku ne mai tafiya. Saboda haka ma a da ta ai sai an yi shari'a, to ba ce wacce shari'a za a kama yana. Ba kwa ganin ga Allah can ya fusata. Saboda haka nan kada mun yi kila aka halaka su Allah kila ya huce. Ka yi yunƙuri a riƙe ta. Kana kallon ko kare da aka riƙe a hannu yana kallon ka, yana kartan ƙasa, yana cin ƙasa, yayi yunƙuri mai shi ya mayar da shi yana mazauci. Ai ba sai ka ce maza ba. Da gudu. Da gudu za ka wuce. Wata rana na tafiya na bi ta irin gidajen tura-tura nan a Barikin Ladi kwatsam. Hanyar na biyo, na sha bin hanya. Ranar ina biyowa sai na ga kare na sakkowa daga sama. Karen na ya sakko ya son ya kawai yau kaina sai da ya zo dab da ni haka ina shirye-shiryen yadda zan masa, sai mai shi ya ce masa kai. Sai ya juya ya koma. Sai ce malam kar ka sake bin nan. Sai ce ai ba sai ka faɗi ba. Mai kai ne? Ba na gane wa ido na ba. Ai ba sai ka ce ba. To kai a ce maka jahannama na ruri, kuma lallai da ku take. Ba tana yi ne haka Allah ya halicce ta, ai kaga can da aka ce wancan bai taɓa dariya ba, wancan duk babu tashin hankali sosai, amma ita kawai abin nan ɗinta kawai tana ruri, a take ma ta saki wasu ƙungiyoyi a tare da ita don da ta riƙu, ta riƙu malam. In ta yi huce sai wasu ƙungiyoyi su fito kai su shiga cikin jama'a suna ɗaukan wanda aka umarce su su ɗauka, su ɗan jefa mata. Za ku tuna mun je ɗiban taki zango. Yaran shingen suka ce akwai wani sa fitinanne ne, bari mu ɗaure shi tukuna. Suka samu irin igiyar nan da ake ɗaure motoci, haba, suka samu suka ɗaure shi. Aka ce ku shiga. Ai muna shiga da yi wani ƙugi ya ɗaga sama, mala ya faɗi, kifu da ya faɗi a ƙasa sharaf. Mana sai dai tofa mana hanci. Me yake da suna? Yawo yake. Saniya na huci in ka matsa mata fu. Har muka gama tara taki nan ƙugi yake. Ina huci. Kaga in aka saka wannan aka saka mana shi, an daɗe bi takin da ƙarfin hali da sauransu, sun da ciki akwai wanda suka saba da shanu. Amma ko ka saba da irin wannan sai hankali. To yau jahannama ke rikewa. Lamarin da girma jama'a. Kawai dai magana guda ɗaya, Allah ka saukutar da mu. To abun na zuwa. Dai Allah ka sautar da mu, ga manya manya ma suna son firgita. Kaga yawmun wahidun ai kasalasati ayyami. Hina yuta bin nari. Tujarru bi azimatiha. Wa dhalika qabla al-ard. Wannan tun kafin ayi ardu Wal hisabu ala al malik ad-dayyani. Thumma tazfiru saniyatan, ta sake wani yunkuri, ta yi rori, fasdadar ru'ubu wal khawfu fil qulubi. Ƙugi in ta irin wani ƙugin nata, ƙugin mai rai kusan kaman wata dabba ce. In ta irin wannan ƙugin kuma ko take wa wannan ƙugin. Mun gano, za mu gano da mu take, ba magana kai banza da abun a ce kai jahannama fa na kugi, ina ai ba sai an ce ma komai ba, kowa hankalinsa ya koma wurin da yana rabbi sallim, annabawa na rabbi sallim. To a wannan kugi shi ma za ce masa fasa'u na biyu. Thumma tasfiru thalithata, sannan bayan wani dogon lokaci ina ga tana ƙoƙarin ta sutale ne, tana ƙoƙarin ta yi kaza ne. Fatattasaqatul khalqu liwujuhihim, mutum daga zai kife ƙasa. Za ga mahaukata bana irin wannan, idan mahaukaci mai duka ne aka ɗaure shi zai gaba ki. Kaga ya juya, ya yi yunƙuri, ya ɗaga sama, ya yi ihu, in ya yi kamar ya ƙyale, yi ihu, ya kako kake tofa bugu. Shi ta wannan Allah ya sauƙaƙe shi. To haka jahannama ana ukun nan fa ta yi wannan rurin wanda kowa zai ji a jikinsa sama da yadda yake jin wannan magana. Ai ba a magana, sai dai ka ga mutum da ƙasa ya faɗi ƙasa sharaf. Wa yashkhusuna bi absarihim, idon su ya fuffuto, ana ga wa za a ɗauka, duka za a zuba ko akwai waɗanda za a zo a cece su daga hannun jahannaman nan. Wa hum yanzuruna min tarfin khafi, ana kallon ta ta gefen ido. Don ana tun da gashi ma tana sako ƙugiyoyi, kada inda za ku haɗa ido ƙarshen ta ta sako wani ƙugiyar a kanka. Khawfan an tabalughahu aw ya'khudhahum hariquha, ko gobaran ya sabu mutane. Ajarana Allahu minka. Faslun yumkin an yakuna min daka. Idza thabata anna al-maqam al-mahmuda huwa amru shafa'a, idan wannan matsayi na yabo lamarin ceto ne, alladhi yatadafa'uhu al-anbiya, wanda annabawa ke turereniya da shi, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wa wannan, wannan ya kauce wa wannan, wannan ya kauce wa wannan, tunda lamarin babba ne. An yi magana na Adamu, an faɗi dukkan muƙamansa, bai Musa bai ce haka yake, amma ba ga magana ce, ba zan iya ba. To amra shafa'ati alladhi yatadafa'uhu al-anbiya'u alayhi salatu wassalam hatta yantahi al-amra ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatta yantahi al-amru ila nabi sallallahu ila nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yashfa, nan zai yi ceto hadha shafa'ata al'amma li ahli al-mawqif mu'minuhum wa kafiruhum. Fayurahu ko fayurahu min hauli mawqifihi, nan za su samu kuɓuta daga tashin hankalin wannan wurin matsayin. Fa'alam annal ulama ikhtalafu fi shafa'atihi, malaman addini, malaman musulunci sun yi saɓani a cetonsa. Wa kam hiya? Wa qala al-qadi Iyad rahimahu shafa'atu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam yawm al-qiyamati khamsu shafa'ati. Ceton manzon mu wajen ceto biyar ne iri-iri. Al'ula wannan al'amma. الثانية إدخال قوم الجنة بغير حساب. أي قباتا. الثالثة في قوم من أمته استوجبوا النار. جماعة ne daga al'umman Annabi Muhammadu sun cancanci shiga wuta bi dhunubihim, fa yashfa'u fihim, yayi magana nabiyuna wa man sha'a an yashfa.
Wa yadkhuluna aljannata. Wannan fa shine da Bahaushe. An tsallake rijiya da baya. Sai da ka tsallake ka ga ashe rijiya ce. Arrabi'atu fi man dakhala an-nar min al-mudhnibina. Su wa'innan ma sun shiga wuta masu laifi. Fa yakhruju bi shafa'ati nabiyina. Fa yakhruju, za a yi da su ta dalilin ceton annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ghairihi min al-anbiya'i. Da ma wasu annabawan nan za su yi ceto. Wal mala'ika wa ikhwanuhum al-mu'minin. Al-khamisatu, a kaman sama da ƙasa, wancan ai ba su shiga wutan ba, sun cancanta shiga, aka shiga tsakani aka kai su aljanna, wannan ko sun shiga wuta. To shi ne za a ba da wasu hannun annabi, wasu hannun annabawa, wasu ba a hannun mala'iku, tunda su ma duka kowa da nashi. Mala'ikan da ya zauna tare da mutum baka saba wa Allah ba, mutum baya ƙarya, saboda idan duk abin da ya fi wari da ɗoyi a jikin mutum ba irin ƙarya. Idan ya yi ƙarya mala'ika sai ya fi gudun tafi kilomita kafin ya dawo, inda na rahama ne. Na azaba ne ba ruwan shi, an halicce shi ne don haka. To ga kuwa innan na rahama su ne za su zo suna neman ceto, sai mun san shi Allah a ba mu ceton shi, yana kaza yana kaza, duk dai daga kaza yake ga kaza yake, ya Allah muna roƙo, duk da muke ta roƙo, kai mana alƙawarin zaka ba mu ceto, ceto gashi nan an ba. Wa ikhwanuhum almu'minin, mu'mine ma za su yi ceto. Alkhamisatu fi ziyadati darajati, wannan an shiga aljanna. A ceton neman daɗin matsayoyi. Ga inda aikin mutum ya cancanta da shi, to kuma sai kaga an ɗauke shi an ƙara masa matsayi. Zai iya yi wa a ainihin ɗa ne bai kai aikin babansa, to amma shi ma ya tsallako gidan aljanna. To Allah zai daɗaɗa wa baban nan, sai ya ce masa je ka cece shi. Ko annabi ce a ɗauko shi a dawo da shi wuri kaza, sai a ɗauko shi a dawo da shi wuri kaza. Ko uban, ko mata, ko miji, tunda kowa aikinsa zai abu na. To amma bayan an shiga aljanna, to nan ana sake daɗa daraja, a ɗaga wani daraja saboda wani, a ɗaga wancan daraja saboda haka. Fi ziyadati darajati fil janna li ahliha wa tarfi'iha. Qultu wa shafa'atu sadisatun, akwai na shida, li ammihi Abi Talib, ga babbansa Abu Talib, fi takhfifi anhu. Ba zai shiga aljanna ba, amma zai roƙa a sauƙaƙa masa. Kama rawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la'allahu tanfa'uhu shafa'ati. Cetona zai yi masa amfani yawmal qiyamati. Fayuj'alu fi dhahdahin min nar. A dawo da shi wani rushi na wuta. A haka yi rushi wa'incan to ya suke ce kawai Allah sa wanda suke ciki. Wutan nan ke da ta kama mutum wurin alwala ko akan slippers ɗinsa. Ya bulugu ka abai to duka wannan ba da na faɗi ba. Rushin zai kai idon ƙafa. A ka bai idon a kamar da na faɗi ne kenan idon ƙafa wurin alwala. Kai yanzu mutum roshi iya alwala, abin da za ka tuno mutumin ƙauye a da, don an ce yanzu babu abin nan ƙaiƙayi, akan ce wutar ƙaiƙayi. Ga ƙaiƙayin a can, amma wutan ta zo nan. In baka sani ba ka taka, tunda in ka taka ƙarfinka ya zo sai ka je ƙasa. Allahumma illa ka haɗa da tsalle.
To wutan ƙaiƙayi ta zama za ƙaiƙayi fa. Amma sai dai ka taka baka sani ba. Kana takawa sama gashi ba komai, amma wuta kaman ka ta ƙasa ma da sai ka tada shi ƙasan wuta ta cinye. To amma wancan rushi ne, wuta ce sosai wuta. Ya gali min dimaguhu, kwanyarsa na tafasa daga wutar. Tafarfasa ya gasu, ya gasu, ya gasu. Kwanyan na tafarfasa tana son ta watsa gaba ɗaya. Ƙarshen ta tana fita ta baki da hanci da kunne. To wannan dai magana babban abu da mu ake. Wa'annan mun ji nasu, namu kuma ko oho. Aiki na kanmu, an faɗakar da mu mu yi tanadi kada mutum ya waye gari yana cizon yatsa. Wani ka je ka yi noma, ka a waye gari kaka ta yi kana cizon yatsa. Yanzu kana hawa ni ba kai ba ma zan yi ba ma ba, to shi kenan. Amma ba za ka ce yatsa ka sani. Tun daga ƴan ƙanana ƙananan abubuwa har ka iya halarto da manya. Babu man as'adan nasi bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamah. Wane ne yafi mutane rabauta da ceton annabi ranar alkiyama? A mutane ne waye yafi samun ceton annabi? Na'am. Me? Ai baka karanta ba. Eh. Ba shi ne wanda wani ke tambaya. A'a, me ne? Eh, shi ne ko? Shi ne aka ce sun cancanci wuta, amma ba a kai su ba. Misalin a ce ga ka yanzu an yanke za ka tafi wuta, kaga ba kai ka ba. Ga mala'iku da za su wuce da kai, ga menene an riga an yanke an karanta maganan. Shi kenan sai annabi zai tsaye ce a'a, ina neman a bani shi. Ya fito? Yawwa. To ma akwai irin wani, kamar misalin a ce wannan ya dace laifinsa ya kai a sallame shi. Ya tafi idda zai je, wani zo ya tsaya, ya ce a'a, akwai nau'in ƙuruciya, akwai nau'in wauta. In ka ga ya ga ai dubi kaza, kaga dubi kaza da dubi kaza da an dudduba sai kai gaskiya ne akwai wauta a ciki, ko ƙyale shi. Duk abin da ya dace a hukunta akan ka ya dace, amma kuma sai a zo ka ga an sa baki. Al-Bukhari ruwiya rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala قلت يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ Wane ne a mutane fi cancantan cetonka? Sai kaga nan wani abu ne ma ya kamata an tambayi wai waye ne ya fi wa ya ake a samu ceton nan na annabi. In ga haɗari za ka ce ina wurin gudu, ina maguda, ina magudana, aka ce gata sai kai fafata. Faƙala sallallahu alaihi laqad zanantu ya aba hurairata, dama tuntune na yi zaton Allah yas'alani an hadha alhaditha ahadun awwalu minka, a farko in ba kai ba. La ya Allah yas'alani an hadha alhadith ahadun awwalu minka, daga gare ka kai ne zaton zaka, saboda nutsuwarsa, saboda ƙwaƙwalwansa. Ka san masu hankali daban, yanzu aka faɗi magana sai ka ga a cikin fikihun magana za ka ga suna fahimtar abubuwa. A to ya za a fita? A to ya za a yi kaza? A to ya za a samu kaza?
Shi ko wancan gaɓo ta'aliki zai ƙara. A ta'aliki zai ƙara, to daga nan kuma sai ko tambaya zai ce maka ana wannan lokaci, to wace rana za a yi? In an gaya maka rana za ta amfane ka? Ranar tashin kiyama ne. To da yaushe, da farko ko sai a ƙarshe ko sai a tsakiya, da wani lokaci ne za a fara wannan abu, me za a fara yi kafin wannan? Zai ba da fa'ida. Amma ya za a yi a samu wannan ceton? Wane ne mai wasu halayen da ifi kowa dacewa da cetonka? Halayen ne za ka aikata sai ka dace da cetonsa. Don in baka da wannan halayen ba za ka dace ba. Ba haka kawai zai taso ya kalli mutane, ya kalli halittan ka ce kai tashi ka je aljanna, ya kalli kila kuruciyar ka ce kai tashi ka je aljanna, ya kalli tsofan kai ce tashi ka je aljanna, ya kalli farinka ko bakinka ko tsawonka ko gajartanka, duk ba wannan za ka laba halaye. Almar'u bi asgarai, zuciyan dan da harshe. Lima ra'aitu, saboda abun da na hango min hirsika alal hadisi. Nan ya dace a ce mutane su iya tambaya, tambayan da za ka yi, tambayan da za ta maka amfani, ta yawan mutane amfani. Sai ka ji jahili na cewa ni na yi tambaya ne don a sani, amma ni na riga na sani, amma tambaya ta da nake don mutane su sani. Subhanallah. As'adun nasi, mafi rabautan mutane bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illallah. Sai kwana faɗi. Ina ba irin wannan la ilaha illallah ba. Khalisan min qalbi, min qibali nafsihi, wanda mutum saboda Allah ya faɗi. Neman yardan Allah yake da wannan la ilaha illallah. Farko da ya yi aiki da shi, au duk wani gunki, duk masu bautan gunki ya yakice su, saboda Allah ya yakice su, saboda kawai sun saɓa wa Allah, sun yi mai koda iyayensa ne, ya tarkata ya yakice su. Ya koma bautan Allah shi kaɗai, kuma ya haɗe da masu bautan Allah shi kaɗai. Kuma wannan abu ba wai abokai yake da su a ciki da ya gani yake son su ba, ba saboda ƙabilarsa ne ba, ba saboda a'a kawai ya yi wannan ne don Allah ya yarda da shi, to shi ne zai samu ceto. Ai kaga aiki ne tukuru. In ka tsaya a kawai wanda ya ce la ilaha illallah, duk wani Abu Jahal ma na la ilaha illallah, sai dai bai yi imani ba. In dai kalmar ne har ya fito fili na yaƙanta, bai yarda da ita ba. Kai da yau daga cikin manyan musifofi abin na zama min lugude, rashin sanin fassarar la ilaha illallah. Wani na ce ba sarki sai Allah. A'a, wani na ce hatta mai ce ba abin bautan gaske sai Allah, sai ka ga yana bautan wani Allah, sai ka gan shi a gidan bokaye, sai ka same shi hatta lokaci da bokayen da kafiran da yan bidan ma ba san su. Tare za ka ga mutum a ce kana musulmi kana cikin yan shi'a, ai da magana. Kana musulmi kana cikin yan shi'a, la ilaha illallah ba ta yi ma amfani ba. Ba ta yi ma amfani ba. Wannan kenan babun ma ja'a fi tatayuri suhufi inda al-ardi wal hisabi. Kaga tatayuri daban ku, wannan as-suhufi inda al-ardi duka wannan ba abun da za a ƙirga ne ba. Na biyu da za a ƙirga al-hisab, wajen yin hisabi. Kaga kenan ashe kuwa da wannan babu yana nuna ana gama jarrabawa ya kamata an samu natija. Ya dace an samu natija. Kun yi jarrabawa kun gama, to ina natija? Ku jira don hankalin ku yanzu a tashe yake sai ran da natija ta shigo. Natija ma in an ce ta bayyana, kaga ka ci kana buƙatar ɗinyen makaho ta nuna a hannun shi, ya zama ta zo hannunka.
Wa ita'il kutubi bil yamini, da ba da littafai ko saƙo da dama, walle washimali. Abu nawa? Saboda abin da yasa muke ƙirga wannan, mu ji daɗin duba a ina suke a ciki. Na uku, na ɗaya ta tsayuri suhufi. Na biyu a indal ardikum. Kai wannan wani hisabi da muka saba ya ciki ina haɗe da aradu. Ina haɗe da aradu. Gaskiya wanda na ƙirga nan da wani abu na tunani daban. Ta tsayar sufi dai indal ardi wal hisabi, ai kaga wurin ne takardu za su bayyana. Na biyu shine i'ta'ul kutubi bil yamini wash shimal. Ma guda biyu ne. Wa man awwalu man ya'khudhu kitabahu fi hadhihi al umma bi yaminihi. Wane ne wannan wanda zai fara karɓan result ɗinsa a wannan al'umman ta Annabi Muhammadu da damansa? Wa man nuqisha udhiba. Duk wanda aka yi masa bincike ɗaya-ɗaya ya gama halaka, zai masa azaba. Ba gani ba ko 'yan sanda ko Kastiliya suka ce sauka ƙasa. Barkan kwalta gaba ɗaya sauka ƙasa sosai gyaran Allah. Ka ana iya bincike a gama a ce maka to ina darduman sallah. Ai kai daga ni musulmi ne, ina darduman sallah. Saboda yanzu kaga in ka sauka za ka tafi nesa ka nemo darduman sallah, za ka ci lokacin fasinja da yawa, wannan laifi ne. Don bai kamata ka ɓata fasinja lokaci ba. Darduman sallah kuma ina butar ka ta sallah. Ga buta ta ta sallah, gwangwanin da nake sallah da shi direba bai rabo da ruwa, to ina wanda zai isa fasinja. Ai motar tana ɗaukar mutum 14. Ina na fasinja. Idan na kaza ka sallama kawai kai laifi. Sai da ce amma a lahira ba a haka. Lahira gaskiya da gaskiya ne, amma in aka yi keke da keke to ko za a halaka. Sai da ala wannan a duba haka, to menene halinka, menene kaza, kai ba kai da bai yawan yin kaza ba, yawan yin kaza ce, kana da wani uzuri? Sai babu. Mai rufa baka asiri a duniya ce i Allah ina ya fi ma. To haka za a yi hisabi. A ƙaratu kenan. Amma in aka ce mutum ina kaza ya ɗauko, ina kaza ya ɗauko, ina kaza ya ɗauko, mana aka fara ɗauko sai an je kan wanda za ce ina kaza babu, ina kaza babu, ina kaza babu, ana rubutawa. Ka dubi duniya. Faƙultu na ce, ya Rasulallah, Aisha ce ko, a ko na babu ma shiga ba ko, nukisha ina kan ma babi. قال البخاري حدثنا البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حوسب يوم القيامة عذب. Wanda duk aka yi masa hisabi dikin dikin za a yi masa azaba. Fa qultu ya Rasulallahi, akwai kaikayi tare da ni. In kana da kaikayi ka faɗi. Ga abin da annabi ya faɗi, ita ta karanta Qur'ani. Haka ake son mace ta bayyana da Qur'ani, ko dubi mace. Baiwar Allah, waliyar Allah. Nan take ta hararo ta gano cewar alaysa qad qala Allah afa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sai masa hisabi mai sauƙi. Faqala laysa dhalika alhisab, ba wannan ba hisabi ba ne ba. Ba wannan hisabin ne ba. Akwai shi innama zalika al'aradu. Aradu ne aka yi masa. Amma man nuqisha, wanda aka fara ja in ja da shi alhisaba yawmal qiyamati usiba.
Wa akhrajahu Muslim. Qala Abu Dawud. An Aisha radiyallahu anha qalat ذكرت النار فبكيت. An ambaci wuta na yi kuka, na yi kuka. Ana cewa wanda aka ambaci wuta kaga bai yi kuka ba, zuciyarsa ce a bushe, ta ƙeƙashe. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يبكيك؟ قلت ذكرت النار فبكيت، ذكرت النار فبكيت. Ka ambaci wuta na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka. Abin akwai tashin hankali. Wata kuwa tana nan tana cewa tunda mijinta ina kaza, in zai tafi aljanna da ita zai tafi. Tunda babanta kaza zai tafi da ita, lalle kuwa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma kalli wannan magana. Fa hal tadhkuruna ahlikum yawm al-qiyamah? Ko kuna tuna iyalan ku ranar alkiyama? Qala amma fi thalathati mawatin fala yadhkuru ahadun ahada. A wuri uku wani bai tuna wani. Kowa kawai takai takai yana kallon yadda zai haye ne. Inda mizani wurin au hatta ya alama a ya khiffu mizanuhu am yathqulu. Mizanin sa na alheri zai yi rashin nauyi ko kuwa zai yi nauyi. Wa inda tatayur suhufi wurin sako takardu. So takardun Allah automatic ne sako ta ake ta zo da kanta. Don a cikin jama'a ba ta ɓata daga wancan, taka ce, an riga an harɗa ta. Za ta zo da kanka, hatta kuma in ta zo ma a wurin mutum ta ina mutum zai iya karɓa. Tana dosowa gaban mutum ya faɗi dama ta mutu. Sai hagu. Hagun ma ta koma bayan ka tana ta farfar farfar. Kana tana ta farfar tana binka ta baya. Dole sai dai ka yi haka. Ta hagu, ka karɓo ta ta hagu. Sai isa ana cewa mutane a fara da dama suna musu. To me ya dama? Me waye hagu? Waye hagu? To amma wanda ya zo da addini, oga ne ya ce a fara da dama. Annabi ne ya ce a faro da dama. Ya ujibu tayammunu kuma oga yana son a fara da dama. Ba magana. Kai kuma gashi ka cewa oga duk ɗaya ne da dama da hagu duk ɗaya ne. Mun kana nema a nemo maka hadisin da ya ce a sallah a fara, ga sunan kai ne jahili baka karantawa. Ka tsaya a wa'azi baka ji an faɗi a wa'azi ba, to shikenan dan ba a faɗi abu a wa'azi ba babu shi. In kana ce duk littafin duniyan nan babu inda aka ce a fara da dama sai a ɗauko maka wurin. A ce ma gashi. Sau da kana yin dal mizan hatta ya alama a yakhiffu mizanuhu am yathqul. Wa inda tatayur suhufi hatta ya alama aina yaqa'u kitabahu. Fi yaminihi yaqa'u aw fi shimalihi yaqa'u. Am wara'a zahrihi. Littafin zai zo, takardar result ɗin zai zo. Ba sai ka ji an rubuta ma ba wancan, an rubuto shi daga can, an sako shi daga can. Wa inda sirat, haka wurin sirati aka ce za a zo a hau gada yau a tsallake gidan aljanna. Ko da ka cancanta za ka je gidan aljanna, amma ga gada nan. Sai bayan ka tsallake wannan gadan. Don haka nan kam sai ya ce to, wannan fa nan ne ake rabbi salli. Wato akwai manya manyan abubuwa a gobe kiyaman nan. In an gama wannan kaban ka ce bari in huta. Sannan ka miƙe ka tsallake, ka huta, ka tsallake wancan.
Kamar yaro ne mai karatu, ya gama firamare da kyar, sai ga ina haƙon sakandare. Ya gama sakandare da kyar, sai ka ga ina haƙon jami'a. Ya gama jami'a da kyar a daddafe, sai ga ya kusa gamawa, bari master digirinsa. Ya gama master digirin nan da kyar, sai doktora. To malam, ka dubo mutum daga firamare ko daga nursery ka ce yana neman doktora, ai kasa akwai tafiya. Ko mutum ne ya ce maka na ɗaukan maka nauyin karatun ka har ka gama, in dai ya san me yake faɗi. Idan har ka gama ne a jahilanmu gaskiya sakandaren ka yake so ka gama a wanda kake ciki. In firamare ne ka gama firamaren ka. Amma ya zo ya ce ya kamata kuna tambayan su masu zuwa gidan marayu. Na ɗauki nauyin karatunsa har ya gama. Sai a tambaye shi sakandare da firamare da sakandare da jami'a ta ɗaya da ta biyu da ta uku, kowanne kake nufi? Amma in dai wa'yancan ne har da jami'a ta kaza, dole ka ware kuɗin. Sai ka ware kuɗin ka ajiye gashi nan. Ko da za ka mutu ka riga ka ware, don 'ya'yan nan ba kowa zai cika ba. Na shekaran ma ya cika. Wa inda sarati idza wada'a baina zaharai jahannama hatta yajlusa. Wuri uku. Na ɗaya wurin awo. Na biyu takardu ko na uku tsallaka sirat. قال الله تعالى وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Duk wani mutum mun rataya masa mamarinsa a wuyansa. To wannan ta'iru ya yi kama da haka. Ya tibanya ya ɗauko dukkan komai ya tara. Idan kana so sai ka sa shi a babban gidanka, ka yi photocopy abun ka fito da shi. Amsa ko karɓa. Eh.
Inda aka ce kitabu fi yaminihi aw fi shimalihi aw wara.
Haka. Abun nan akwai mai karɓa takardan, in ta zo za ta zo masa ta dama. Damansa lahiya lau sai ta karɓa. Har a wurin ka manta na ce maka wani abu zai same shi mai kama da paralysis, don ko da ba paralysis ɗin ne ba. Dama in ta mutu ya za ba sai da hagu ba. Baka ce eh ba. Yanzu za ka iske akwai yanzu ɗan uwanmu wannan wanda ke zauna, kaga in ka duba ga daman ba ta da amfani. In zai gaisa da kai ga fa ga kanan a cikin teburin na ko a tsaye kake, sai ya yi haka. Sannan ya haka. Ya baka hannun haka. Kai za ka zo ka kama hannun ka sarƙa yatsan har yatsun ka ce kai hannu da shi. Kaga wannan inda sakin ta faruwa za ta yi. To kaga ba da ba ka bi takarda ta nan. Yanzu ina ya rage saura hagu. A tadda hagu ɗin ita ma dai ta samu matsala ta gaba, ba ta miƙewa gaba. Sai dai ta yi baya. Laifi ne kan sa haka. Ƙarshe ba za ta miƙe ba, mai kama ta miƙe ta gaba da ɗan sauƙi-sauƙi, da wanda kuma ba ta kwata-kwata yin nan sai dai haka, sai dai karɓo ta baya. Ya gane? To, ne kuma ina yake muna magana alzamnahu ta'irahu. Za mu liƙa masa ayyukansa, ba zai taɓa rabuwa da aikinsa ba. Ba za ka yi murna takarda aihuwanka ta ɓata a je a sako wata, ba ta ɓata wannan. Aikin kan nan da kai an tattara shi a cikin wannan ta'iru. Ta yi kama da kaset, ya yi kama da memory a wuyansa. In kana son ka yi browsing ɗinsa za ka sa shi inda za ka yi a fito maka da takardun ka karanta. In kuma ka ga dama za ka karanta a ciki. Kala zujaju zakar al'unuka, an ambaci wuya. Ibara zikirul unuki ibaratun anil luzumi, yana nuna abun ba zai rabu da mutum ba. Ka san duk abun da ka sa a wuya Dubi in zai fita nan ya hana, nan ya hana, nan ƙasa ba zai so ta dai ba. Kaga kai bacci da shi, kai gudu da shi, kai wane ne da shi, ba zai faɗi ba. Aikin ka duk inda zaka je yana tare da kai. Kaluzumil qiladati lil unuqi, kamar lizimtan abun wuya ne, abun me yake da suna wuya a wuya, qilada sarƙa a wuya, kasan ko tana makale. Wa qala Ibrahimu bin Adhama kullu adamiyyin fi unuqihi qilada. Duk wani ba adami akwai qilada a wuyansa. Yaktubu fiha nuskhata amalihi. Kamar yanzu misali ai akwai wanda in za a je faɗa sai su sa waya a wuyansu su kunna ta, suna ihu, suna harbi, suna wane ne, ana wane ne, duk tana ɗaukar musu dukkan komai. Wani ya sha, in ya sha ya zo ya sa, ya dinga nuna inda ya bijinta. In kuma aka samu aka make shi dama maza maza wannan abun za a ɗauka, sirri na ciki. To haka, to wancan ba sawa mutum zai ba, an riga an sa mutum duk inda za ka je akwai mai ɗaukan komai naka. Ta, ya za a ce mu haɗu gidan wane, mu haɗu gidan wane. Mu je a haɗu gidan wane, ce kaga Sa'idun nan sai an yi maganinsa. Da gaske ai kaji kaji halinsa, yau ma wannan ne kaɗai halinsa, ashe duk ana ɗauka. Banda shi Allah na kallo. Banda ga Allah na kallo ce ka yi kaza, ce ban yi ba Allah, ban yi wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ce to shikenan ina takardun da ke tare da kai, sai a ɗauko shi a duba, ce to gashi abin da ka ɗauka ma kai da ka ɗauka wa. Kai munafiki ne sunan shi, wanda zai je a yi gulma da shi a wannan gidan ko mai gulma annamimi, a yi abu je ya faɗi, a yi wane ne je ya faɗi, don kawai tsabin haka Allah ya shi aikinsa jaka da sharri. Kai jaka da sharri ka shiga uku. Amma muna roƙon Allah ka tsare mu daga wannan. Mutum ya zama jakadan sharri, duk inda sharri yake daga wajen kaza ji. Hatta ana neman labarin sharri sai neman mana labari kaza, shi zai ce bari in je in bugi cikinsa. Ka yi asara mai buga ciki. Abin da ba a yi tare da kai ba mai naka ciki. Yuktabu fiha nuskhata amalihi. Fa idza mata tuwiyat, in ya mutu sai a ninke shi. Fa idza bu'itha nushira, sai a buɗe shi. Wa qila lahu iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A karanta littafinka ya ishe ka hisabi da kanka. Iqra kitabaka. Ainihin kafa bi nafsika ya isa ranka hisaban al-yawma. Kafa bi nafsika al-yawm hisaban alayka. Ba ma duk wasu mala'iku a wasu, duk wani wane ne Allah na gani a bashi wannan abin da ka ɗauko da kanka ya ishe. Hatta tuba ma ka rasa ta ina za ka biyo ne wurin tuba. Da yadda za a yi mutum ya zama kamar yau da uwarsa ta haife shi. Ya tuba tuban da zai zama yau uwarsa ta haife shi, ya koma ya ɗora aiki. Da bakin wani ne sai ya ce bai ba abin da za a yi ko dai mu koma mu musulunta ne yanzu mu sake musulunci, ce ba zan sakewa za mu yi. Musifa a gare mu ne. Ko yanzu kana zan ka musulunta ba ka yadda ka zama kamar daidai da musulmi ba ka iya komai ba. Shi ko wanda zai musulunta in ya zai zana ya in an gaji a wannan zaman ya ake. Saboda tsakani da Allah ne na gaji. Sai haƙuri za ka yi. Ko ka je ka yi wa alwala. Ko ka ba shi irin abin da ake a shar'ance. Ko kuma wanda za a ce a shar'ance haƙuri za ka yi tunda inda ake karatu ba a tashi. In kaga ana yawo ana kara kai na makaranta ba makaranta ce ba. Yan koya ne. Ka tashi ka je ina. Za ka iske ka dubi mun karanta a daidai ba duka ne kuke zuwa ba. A ulul himma. Mutum ya kwamace ya sake fitsari a kayansa da ya tashi. To wanda ma yaushe ma ici abin da zai saki fitsari, yaushe ya samu abin da zai shi har da zai saki fitsari.
In an ce ka yi fitsari ka sha mai daɗi ne.
Game da cewa duk inda mutum zai je akwai abu da ke tare da shi wanda yake ɗauka duk ayyukan da yake.
Eh.
Kuma ya zai zama ya mutum zai zama yana da wannan huzuri a kowane lokaci cewa akwai wannan abin da ke ɗaukan duk ayyukansa. Wani lokaci mutum yakan gafala har daga baya sai ya zo ya tunanin cewa
Ba shi ne aka ce a yawaita istighfari. Aka ce a yawaita istighfari, ba ka ga annabi ma ina neman istighfari sau 100 ba, sau 70. Wani lokaci kan kai sau 100. To duk lokacin da ka tuna ka sai istighfari. Sai istighfari. Ai saboda ɗan adam ma ya fi son a bashi nashi ne, in ban da ba da haka ba ko abin da fi wannan. Kasancewan Allah na jin ka bai fi wannan ba. Wanda kake wa laifin ga yana jin ka. Wanda kake wa laifin ga shi ne yana ganin ka. Ai ya fi ɗauka ma girma, ya fi ɗauka tashin hankali. Kila za ka ce abin da aka ɗauka sai an duba yi. In ba a duba ba da za a rufa maka asiri, ba duba ba shi kenan. Shi a'a shi ya maji ya gani. Duk hanyar da mutum zai zama bawan Allah, Allah ya shirya mana, sai dai mun kasa bi. Kuma da gangan muke yi gobe da. Don haka ba mu da uzuri a wurin Allah. Duk abin da muke da gangan muke yi. Da gangan muke yi. Yanzu misalin a ce maka ba an ce kila shugaban ƙasa na nan garin ba. Yanzu da za ka kafa wa'azi ka dinga zage su daga farko har ƙarshe, kuma a waye gari ana sauraro, kaga za ka sha. Ka ɓata shi to ai ba kowa nan. Kaga dai nan baya nan, ba wani yaron sa nan, je kai da yaron sa ciki. Ci ka fi jin tsoron Allah da mutum. A ka fi jin tsoron mutum kai da Allah. Kaga bi isa da gangan muke. Tunda kana jin ga wani can ya zage shi an kama shi, ga wani can ya zage shi an kama matarsa ya zaga ma aka kama shi ta a'a ya zage ta ne kafin ya samu mulki. Nan ya samu aka je lauyoyi suka kwato shi. Da haka lauyoyi suka kwato shi. To amma yanzu wannan yau ta ina za a ƙwace ka a hannun Allah, ko da magana a yi magana magana da magana daidai da daidai, ta ina za ka fito? Babu, Allah bai bar hujja ga mutum ba sai dai kure shi. An gaya masa kuwa dukkan komai. Bar wannan magana mu je. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ta'iruhu ay amaluhu, aikinsa ne. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Mun fito masa ranar alkiyama wannan aiki nasa rubuce kitaban, haka zai sadu da shi a buɗe. An buɗe masa ma tukuna. Subhanallah, kai akwai ma'aikata a lahiran nan, mala'iku za su buɗe. Ko yaya, kamar misalin a ce maka wanda ya isa in ya zo, ai kaga idan misalin ka zo yanzu a irin nan wurin, in kai babba ne da yara ko Allah sa ga ƴaƴanka, dandana za su ɗauki littafi ya su buɗe maka, sannan su ce ga wurin nan. Ku duba, ƴaƴanka ne, ko su jikokinka ne ma, da zuwa su ɗauki littafin, in akwai darajantawa su ɗauki littafin, su riƙo ma, su zo ka ajiye su buɗe ma su ce maka ga wurin. Sannan ko ba tafi inda zai je yi abin da zai. To gobe kiyama ka za a buɗe ma wurin ga wurin. Kana ina Mubarak? Ga wurin an buɗe, ya kara a kitabaka. Ga farko nan Bismillahir rahmanir rahim in ana rubuta wannan. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A fara rubuta, ba za ka yi dama da dogon bayani alhamdulillahi waye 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 duk a bari a koma kai tsaye abin da ke sa kan fara karantawa. Ba a ce ɗauki littafin ka ka karanta ba, an buɗe ikra kitabaka. Amma da safi wai aiki. Amma buɗe ma an yi wa mai in ma baka damu da littafin ba, baka ɗauke shi da muhimmanci ba, to sun ɗauke shi da muhimmanci. Kai ba ka ɗauki abun aito, ai duk wani aito ba shi komai naka gashi da karanta. Ka karanta a hankali ko za ka samu kuskure. Allah adali ne zai gyara.
Iqra kitabaka kafa bi nafsika hadha alkitabu al-yawma alayka wa hisaba. Qala al-Hasan yaqra'u al-insanu kitabahu. Dan wani zai ce ni da Allah sa ban iya karatu da rubutu ba, shi kenan ce ni ban sani ba. To ga labari ya zo cewar mutum ya qara'u al-insanu kitab ummiyya, ummi ne bai iya haɗa baki ba. To za ka tashi nan ka iya haɗa baki, za ka karanta harkokinka tiriyan tiriyan tiriyan, dalla dalla, fasali fasali, sakin layi sakin layi, fasila nukuta, ummiyan kana au gaira ummi, ga gaira ummi min babi aula. Babun ma yas'alu anhu al-abdu wa kayfiyatu su'ali. Kuma wannan babi ne abubuwan da za a tambaye shi kansu. Ma yus'alu anhu al-abdu, za a tambayi bawa gare shi. Ba fa wani bawan nan ba, ni ne bawan nan, kai ma kai ne bawan nan. Ke ce kake ji ana maganar namiji da ke a ciki, duk ɗaya ne a wannan dai. In ma a wani wurin an samu bambanci, to a wannan dai ɗaya ne. Ma yus'alu anhu, ma yus'alu al-abdu anhu kenan, wa kayfiyatu su'ali, da yadda za a yi tambaya. Wannan fa kaman a ce maka ne, a ce kana ko mai anguwa, ko kana shugaban wata makaranta, ko kana a ce ana neman ka Abuja. Yau Alhamis ne ko? Ba za a ce gobe ka je ba, Alhamis a'a, ana neman ka ranar Talata. Duk kiran da aka yi maka irin wannan kira akwai tashin hankali a ciki. Babban abu ne. A ce maka ka zo ranar Talata, in an ga dama ce ma watan gobe, kaza ga watan shi ne za ka je. Idan kana da wasu hujjoji ka tattara su kam, ba fa za a ɗaga maka ƙafa ba. Duk wani dalili da ka sani, kada ka ce an cuce ka, an mamaye ka, ana cikin bincike a ce ka tsaya ka je ka nemo. Duk da ko ka yi wancan ɗin za ka iya cewa a tsaya ka nemo, don wannan an baka dama. Ka kwanta da daddare bacci zai gagarewa. Ka ce ai babu komai, su wane na nan, su wane na nan, mai shi ne mai aiki a wuri kaza, mai menene a wuri kaza, ce to ai yanzu kaga bai san halin da kake ciki ba, nemo shi. Ka tashi ka je ka same shi, to kaji kaji an ce min takarda kaza, ga ta kaza kaza, ce ba komai. Ƙarshen da jama'a a ya za a yi haka, makaɗan banza. Allah ya kai mu. Daga nan ka ce me suka kulla? Me suka kulla? Ka zo ka kwanta bacci gagara. To Allah me duk abin da Allah ya kaddara ya riga ya kaddara, iyakaci a rata ina iso a kama ni a kashe ni. Au. In ka je ka kwanta sai ka ga gashi an zo ana neman ka. Ko baccin ya ɗauke ka can kana farkawa, ko zuciyarka da ne akan wannan abin za ta farka. Sai dai kawai in Allah ya baka irin wani haƙuri, ka shiru a banka kawai, duk ma yadda za ka yi ba za ka ga kuwa ba, kai ta tasbihi. Tasbihi ne kaɗai maganin wannan. Ka dinga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In kun gaisa da mutane ku gaisa da in magana ta kama ku yi magana, ana gamawa da wani tasbihi. Amma in ba haka kai ba sai ka shiga du'a'ul karb. Shikenan, ai wannan an gane. Qala Allah ta'ala inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle ji, gani, zuciya, tunanin da za ka yi duka wa'annan ɗin nan ula'ika kana mas'ulan anhu, za a tambaye ka kansu. Ne wanne ne na farko? Ji. Yanzu kaga wannan jin akwai abin da wajibi ne ka ji. Idan baka ji wannan abun Allah zai maka azaba. Akwai wanda sunna ne ka ji. Idan ka ji kana da lada, in baka ji ba babu komai. Akwai wanda mubahi ne, in ka ga dama ka ji, In ka ga dama ka ƙi shi. Akwai wanda haramun ne ka ji, idan ka ji Allah sai ya maka azaba. Idan ka bari saboda Allah kana da lada, in ko ba saboda Allah ka bari ba nan kan baka da lada. Akwai ji makaruhi ne shi. Idan ka ji zai yi kana da abin da za ka bar shi saboda Allah kana da lada. Abu nawa? Biyar. To akwai abu biyar akan jin na jinka. Kada ka ɗauki wannan waye wani abu ne haka mustahabi ne. A'a, dole ne wannan za a maka hisabi da wannan. In an baka da ji kaɗai ɗai maka hisabi akan ji, in ba sa ba mutum halaka zai. Ni dai ba na kirgawa. A ce duk jin da ya za ka ji ka tantance wannan lalle na wajibi ne ka ji, wancan lalle kawai mu abu da kakan ji abin da kake so ka ji, kakan ƙi jin abin da ba ka so ka ji kawai. Ko wannan ita ce kamar formula. To wannan kuma formula ce ba. Karatu dole ne. Musulmi ba ga littafin buɗe shi aka yi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To wannan kotun da aka fara shi da iqra kasa akwai aiki. In ka yi ƙoƙari Allah ya sani iyakacin ƙarfin ka kenan, idan ba kai ƙoƙari ba kai banza da abun shi kenan, Allah na sane da kai na kallon ka. Za ku a maka interview da bayani akan wannan ji naka. A zo kan albasaru. Shi ma basaru haka yake. Akwai kallo ka duba farilla ne ka ga wani abu. Akwai kallo sunna ne wannan kallon. Akwai kallo mubahi ne, bai da lada bai da alhaki, sai dai da za ka yi shi da kyakkyawan niyya za ka samu ladan shi. Akwai kallo haramun ne wannan kallon. Akwai kallo makaruhi ne wannan kallon. Wannan tun ya kai mu da aka haife mu muka daɗe muna yawo. Shi yasa kullum muke kallon kai miya nan ka. In muka kalli yaran sai ce malam naku da sauƙi fa da mu. Illa dai ga falak ku tafi ta mu. Amma yanzu kai wa'annan abun da na gani a dawo da ni da shi tabbas ma za da abin da na je haka a yi min hisabi akan irin wannan. Sannan sake-saken wannan zuciyar fu'adu sunan wani mutum. Kullu ula'ika kana anhu mas'ulan anhu. Dai ma yus'alu anhu ko? Ai magana ta fito. Babin alaƙan babin ya bayyana. Wa qala thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. In kaga an musu kai, in kai musu sai a ɗauko wancan. Makoman ku gaba ɗaya na gare mu. Yaran nan gaba ɗaya wurin Allah za ku koma, mu tsofaffi wurin Allah nan za mu koma. Mata wurinsa za a koma gaba ɗaya. Yace summa nunabbi'ukum fa nunabbi'ukum, sai mu ba ku labari gaba ɗaya bima kuntum ta'malun. Wanda ya san abin da ke cikin zuciya. In an ce an ba da labarin abin da ya aikata, an shi fi komai sauƙi. To yanzu duk abin da na aikata Allah ka sani ce ai nunki. Hatta inda ka yi wajen aikata shi. Suratu Yunus. Wannan ayoyi sun isa mutum. Mala akwai abubuwan da rabinsa ya ishe mu mu gyaru, rabinsa. Mala ya ishe mu mu gyaru. To amma matsiyacin mai kawo gafala, algaruru ɗin. Qala qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum. Allah ya ce bala tabbas haqqan wa rabbi, na rantsa da Ubangiji na, latubu asunna wallahi ana tayar da ku. Wannan maganan fa da ake faɗi tayarwa za a tayar da mu a yi mana wannan tambayoyi.
Sai da Allah ya ce manzon Allah ya rantse. Ka rantse, ka gaya musu, ka rantse tukuna don ka sai shakka. Kul bala, ka ce musu wa rabbi, haka da ce na rantse da Ubangiji na, yakan ce na rantse da wanda raina ke hannunsa. La tubu aso na za a tada. Wallahi za ku mutu mutuwan da kuke ba a shakka, amma za a tada da ku. A dawo da abun da kuka yi, thumma latunabba'unna, a ba ku labari tiriyan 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 daga lan da ka balaga za a fara karanta ma komai. Bima amiltu. Ai bima amiltumuhu. Wa qala wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Wanda ya aikata ake daidai da ƙwayar zarra zai gan shi, in dai na sharri ne zai gan shi. Ba man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ai kaga shi ne misali, idan wayar ka ta yi ƙara a masallaci, ai ina gaya muku za ku gani, wasu gani suke kaman da wasu, wannan abun sai ka gan shi. Illa ni abun da nake nabba haka sai ka gan shi a duniya. Ka zo mun yi sallah azhar, ko da azhar ne ko da menene, kawai sai ga wani tsoho ne ko yaro ne a wannan kwa disco kawai ciki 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 a sahun farko a gaban Allah. Ni dai kawai abun da nace a zuciya ta ce, ya Allah ka gan shi, Allah ka yi mana hukunci tsakanin mu da shi, Allah ka ɗora masa abin da kaga ya cancanta da shi. Don ya shige ni. Mun yi bara a gani, ina cikin sallah yanzu. To ko ma na cikin sallah ya zan yi da shi, iyakaci sai in ce maka wannan ayar da ka kawo maka, in ce iyakaci in tashi azabar da zan maka da ka miƙe a kanka. To ka je za ka ga wannan abu. Wannan abun za ka gan shi. Ko sallah aka ce ake yi, wani tashi ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai ya saba. To saboda haka nan, in dai ka san wayanka ta taɓa bugawa a masallaci ba na Kinkinau ba, ko a Tudun Wada, ko a Kano, ko a Lagos, ko a ɗakin Allah, ka ce ai ga mutane da yawa suna waya ma ɗakin Allah, ce wannan kuma wani abu ne daban. Su mutanen ɗakin ne suka ce maka ya halatta ka shigo da waya ta yi magana? Su mutanen ɗakin ne suka ce maka shigo da wayan ka yi kaza da ita? Sai ga garin abun da muke faɗin gashi. Sai galiba ni ma abun da ya ɗauke ni maganan Muhammadu bin Sirin, wanda ya aikata laifi bayan shekara 40 ya gan shi. Ay yus'alu an dhalika wa yujazi alaihi wa yujaza alaihi. Wal ayu ayan fi hadha al ma'na kathiratu ayoyi. Wa qala thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Za a tambaye ku nan game da ni'imomin da aka yi. Kun ga wannan fankan da muke sha? Allah zai tambaye mu ita. Wannan hasken da muke kallo ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Wani masallacin ba su da shi. Ba su da shi, amma mu gashi Allah ya hore mana don an ɗauke wuta ga abin nan ga sola da in sola ta ba mu matsala ga inji. To Allah zai tambaye mu ibadan mu da irin abin da ba za a yi mana da sauran irin masallatai ba, namu daban. Wan Abi Barzat al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tazulu qadama 'abdi yawm al-qiyamati. Kafan bawa ba za ta gushe ba ranar alkiyama. Ikon Allah. Kun ga fa gobe kiyama duk abin da za a tsaye za a yi. Yau akwai wanda in ka ina tsayawa in ya dafa dan, ya dafa nan zai ce maka ba ni izini in zauna, zan faɗi in ban zauna ba. To yanzu ranar alkiyama ya za ka yi? Ka fara roƙon Allah hanyoyin da Allah zai sauƙaƙe maka ka samu tsayawa a gaban shi.
A tsaye wani kuma zai iya tsayawa, shi ba zai tsaya ba, zai iya zama ba zai zauna ba sai ya jingina. To mutum ba zai bar gaban Allah ba, shine ma'anan abun. Hatta yus'ala an arba'i, an umrihi fi ma afanahu. Rayuwansa a me ya karar da shi? A rayuwata, a tambaye ni a me na karar da rayuwata yanzu in zauna da kyar in tashi da kyar, da ba haka nake ba. Barista, ka shigo nan layi, ko bacci ke? Baki ne ba, eh. Kaga ka dube da ka tsufa. To yanzu za a tsitsiye ka sai ka faɗi abin da kai tun kana ɗan ƙarami, tun kana saurayinka. Yanzu in ka tuno su yayin da kake saurayi kana ta tuna ce ikon Allah yanzu ni na zama haka. Da sauran tsofaffin masallaci. Mu aba ku naku da sauƙi sauƙi Ibrahim. Sai dai fa kuna da gafala. Yanzu i kamata ku tattake ku tattoshe tsiya tsiya ta ku tsiya ta ku kasu shigo muku. La'alla muka faɗakar da ku ko Allah zai taimake mu, mu kuma ta nan a ba mu ladan faɗakarwa. Mu riga namu ya gama ɓaci. Komai ya ɓaci da ƙasar. A ce za a tambaye yanzu tun ina gudu. In wani gudu ban damu ba. Yanzu gashi nan tafiya tana nema ta ba da wahala. A me kai ta tafiya da ƙafarka har ka zama haka? Me kake? Yan tabali masu fasaha sukan ce idan aka tashi supervisor in ya zo, misali kan zo da supervisor daga Pakistan ya sauka a Lagos, an ce kuna zuwa da'awa, ku masu da'awa ne. A tara masu wa'azin tukuna, an tara su ce to in ya fara bincike ina ka taɓa zuwa, ina ka ce a'a yanzu muga takalminka. Dan adam fa yi da yake muga takalminka. In ka daga takalminka ya ga ya so ɗaya ce eh me ya so da takalminka ce saboda shiga ƙauyuka. Shi yasa takalmin ya suɗe. Kaga maganar jin daɗi a gare su babu maganar jin daɗi, ka je ka isar da saƙon Allah wata ɗaya, wata biyu, wata menene, ka tafi can ma ɗungurin gum. To shi ne za a duba sai ai kai ka je in aka takalmin ka lafiya cif cif ce kai ba inda ka je ya aka yi. Dan ka ce kai da'i ne za a duba takalmin ka. To nan rayuwar gaba ɗaya za a duba mai kai. Ni na rasa ta inda ma zan yi ƙididdigan. Tunda ana hasibu ai kabala an tuhasabu. Don tashi wa kai na hisabin ayyuka na ta ina zan biyo ne ma. Ko dai kawai mutum ya gyara rarrawan wanda yake gabai ta aiki kawai rufe idonsa daga abin da ya gabata. To amma in ma haka ne dole mutum ya zama a rikici, a koyaushe za ka ga mutum bai rabuwa da kuka. A koyaushe dole zai ci gaba da kuka kuka tun da menene bayan nan ba ta da kyau, ba wanda ya sai gyara maka ita duk duniyar nan. Sai dai Allah. Shi ko Allah kana nan kana magana da shi, kana magana da shi, kana gaya masa baka san halin da ake ciki ba ya karɓar. An umrihi fi ma afana wa an jasadihi fi ma abalahu, daga jikinsa a me ya karar da shi. Abala. Ah. To akwai bambanci tsakanin umri da jasadu? Ni ma yau abun ya same ni. Kuna ji? Umurihi da jasadihi me ya raba su? A rayuwan kwanukan da Allah ya baka kila tun shekara 15 zuwa yanzu kana shekara 40. Kaga nawa? 25 ɗin nan za a maka binciken su. A me kai a shekara 25 ɗin nan? Ana neman ka kowace awa, kowanne wuni, kowanne mako, kowanne wata, kowanne shekara. To daga nan ka samu shekara ɗaya aje kai da ka gani dai na hango na hango yin shirme ya fi yawa a ciki. Shirme ya fi yawa a ciki. Hatta tun da mu har abun banza ma muna ɗaukan shi addini ne.
Mutum zai iya zuwa ya ci walima mai ce addini ne, ga hadisin annabi, ga wane ne wane irin wannan hadisi waliman manzon Allah ce. Irin walimomin da suke ba irin su yi ba. Ziyarorin da muke ba irin su manzon Allah ce ba. Zan kawo maka ziyarar halifofin annabi. Annabi na biya kullun juma'a yakan je ya samu wata tsohuwa su ɗan gaisa su yi magana su wuce. Shikenan halifa Abubakar sai ce kullum annabi na zuwa wurin tsohuwar nan, yau tashi ka raka ni muje. Ba mu san ko me dalili ba, ka san mun ce duk abin da annabi yake za mu ji mu ɗora shi. Saboda haka nan mu haɗa aikin da muke za mu yi kuma duk aikin annabi yanzu za mu raba shi tsakanin mu. Shikenan suka shiga wata tsohuwa. Tsohuwan nan na ganin su sai ta tuna annabi, sai ta fashe da kuka. Sai suka ci gaba da bata haƙuri. Ka yi haƙuri. Ai annabi ya mutu ne kawai, jin daɗin da yake can ya fi na nan. Ai shi annabi hutawa yi, ai mutuwansa kaza kaza kaza. Su ta ce musu kai. Ba ina wai ban san annabi inda yake ya fi nan ba ne ba. A'a, annabi na zuwa muna samun karuwa, yanzu babu. Sun maza suka fashe da kuka. Kowa ya kuka sai taho. To yanzu in an tambaye ka taɓa zuwa ziyara wurin wani kayi kuka yayi kuka? In ka taɓa zuwa kana da shekara kila 35 ko menene, ainihin guda nawa ka taɓa yi? Don dai almutabadar babu. Sai da ka taɓa zuwa ziyara kai kuka wajen wanda ka kai wa ziyara. Ko kai ma baka jin dai. Sai dai ka je ziyara kun yi dariya. An yi labarin da. Wai an yi zumunci. Sai ka je ka same shi ku zauna, kila ya ɗauko abinci, abinci ma ya gagara cewa kana kuka yana kuka, cikin ku ba wanda zai cewa da shi. Ba wanda zai cewa da shi, shi ba zai iya shiga ɗaki ya rufe ɗaki kana nan ba, kai ma ba za ka iya tashi ka bar shi ba, ku wuni nan kuka, ƙarshen ta ya rako ka ku rabu. Ka hawo motanka shi kuma ya rufe gidan shi. Wannan shine ziyara. Kamar wannan magana kuma ba za a batta ba. Umuru ne. To jisimu fa, kaga jisimu. Yanzu ka za ka ga misali ni ne nake ina tafiya na tangal tangal. In na sake ga abun na kallon sa sai in karo da shi. Ko da zo zan tsallaka fulo sai na ji ya harɗe ni. Kafan ce ba ta ɗaguwa yadda ya kamata. Ka ɗaga ka ɗaga amma mala sai ka ji ta taho ƙasa ƙasa, abin da ke ƙasa ya harɗe ka. Amma dafa kaga afana wa me yake da suna umuru can ko jasadu. Jasadu ya ƙare. Fi ma abala. Wannan kaɗai aka tsaya mutum a wannan kaɗai ya buni. Wa an ilmihi fi ma amila bihi. Ilimin da ya mai da shi. Za ga mutane na karanta kaza, duk abin da za karanta mutane sun san shi, sun iya shi. To amma fa ba aiki. Ba nan muna karanta littafin da yaro ne ke karantawa abin nan, muna masa da muna ce masa tariqa a tariqu salihin ko azkaru ne mafi yawa a cikinsa. Wannan ana yin sa sau uku. In mun karanta hadisi da ce to yanzu misali kai kai sau uku. A cikin mu nan waye ke sau uku? Kun ga kaya muke ƙara kanmu. Biyu kun je mu bashi haka. Kun ga kuma je mu canza. Kuma je mu yi kaza. To ni dai na san kaina. Ban sani ba kila ƙarshen ta kullum ina ganin kai yaran da za su je su shiga aljanna ba ne. Zan fa zama fitila ina haska musu, kuma ga ina da dubarar da zan sa su su faɗaka cewar ba fa kwayi haddace min shi. Wani karanta ma shi tirya tirya. Har a ce a to idan misalin maza sun kasa karantawa, mata fa, mata su karanta. Wanda lokacin da aka samu nutsuwan nan tsakiyar rana babu marasa ji a lokacin nan, kawai zallan karatu kai dai an gaji. Amma fa zallan karatun ne lokacin. Har Allah ya kawo karatun aka iya fitar da shi, kowa ya kan raina kansa. Wannan zikiri ba bako ne a gare mu ba, amma yin sa sauka zaɗin nan ya zama bako.
Mu karanta shi, wanda ya shi kaza yana da kaman wanda yanta kaza, wancan yana da kaman wanda yi menene kaza, wancan to duk falaloli ne ba su suke damuna ba yanzu, ba ma yi. Kai sa kai ganin lokacin na zo na haukace a cikin masallacin nan. Jama'a kuma tashi mai nafila, in na ga mutum a zaune har ga Allah haushinsa da ke ji. ‘Ya'yanmu yanzu akwai kaga kwanan nan. Har ina ta tunani ban sani ba waye zai ba da rayuwarsa akan wannan kwana, akan wannan kwana akwai wasu yara marasa ji. Domin gaskiya ya yi wa Abbas yawa. Ya yi masa ba fa zai iya control ɗin wurin nan shi kaɗai ba. Ba zai iya ba gaskiya, in ma ice zai iya to ya yi ƙarya. Sai dai ya yi fadara Umar satato. Ya yi wanda ya gani, ya yi wanda yake yi na fita. Wani lokaci. Sannan kuma ga matan can su ma suna da buƙata abin da ya kawo su nan sun zo ne su koya. To ai me? To, ai waje. A, an fitan kuwa? Ina take ne? Malam Hamisu. Tashi za ta yi ne ai. Sai bai dame ki ba, mu yana damu. Kama ɗin ma a ƙasa ma yake. Ce to, kaga nan wurin muna da buƙatar wanda za su kawo mana agaji ko da ba abin nan ba, wannan na son sato baya nan. Tun da misali wani aikinsa ne, wani ba aikinsa, wani ko ya shiga ba zai iya yi ba. Ko ya shiga da ka bari ya fi alheri, saboda ba zai iya ba, ba aikinsa ba ne ba. Ba aikinsa ba zai iya yi ne ba kawai. Da su samu naka ana ɗan taɓawa, to samu naka ya girma yanzu, ya zama babban mutum. Ina Bukhari? Kaga shi ma baya nan ko. Abbas ka ba gan shi nan area ba. To kaga wurin nan, tunda abin da ya janyo kullun yaro yana jin tsaron malaminsa. Shine dalili ake ta sa wa ina yana jin kai tunda ba malaminsa iri iri ce kai malami na ne, haka zaka ji suna faɗi. Nan wurin inda aka sa mu yi ƙoƙari kila Allah ya ba mu lada mun yi abin nan, ko kuma mu in kuka taimake su mu tsofaffi za mu samu abin nan, ku nuna musu in ba ka zauna a cikin su ba sai tashi mafafafawa ya yi nafilan ya gama. Su ɗauko Ƙur'ani ko ba karatun Ƙur'ani suke ba. Zai je ya ɗauko Ƙur'ani ya zo ya buɗe wani ba karatu ke ba. Ya yi aikin nan da kuke Allah ya musanya muku ku da maimakon na filfilu. Da ya koyi mutane kaza a wurin da nake ajewa ba sa nan. Yannan ji su musu dama baya nan yau. To kaga tun da baya nan wani sai tare shi ya tafe masa. Hira za ka je suna yi sosai. In ka ce ina fila da ko Ƙur'ani riƙe. Kaga ba zai yi ba kenan tun da karatu yake. In ya kama karatun ba karatu yake ba. Nan gurguza ta kama suna ga kawo wurin ma ya sara-sara sun bar area. Ya bai sara-sara. Kuma kula ce manya ku in kuka tashi kuna yi kuna tare wasu wurare da dama, da yaro ya ga cewar manya na yin nafila to kuma shi ma zai tashi ƙoƙari yayi abin da ya sauka gare shi. Kamar yadda ka ce ke tashi ke nafila ai na yi, ƴaƴan kuma abin da suke faɗi kenan ai na yi. Nafila da ake so ko 1000 kai kai ƙoƙari. Mu ba irin wa'incan ne masu cewa nafila raka 11 ne daga nan ba ƙari. Oh, nafila ba ta da yake salatul laili masana masana. Ya ka ce dai ka tabbatar da kayi fatiha da kyau, kayi sura da kyau, kayi ruku'u mai kyau, ka ɗaga ɗagawa mai kyau, kayi abubuwa masu kyau. Amma sai ga guda abu da za ka yi a fi ma'amila, a iliminsa kenan. Wannan baharun ne la sahila lahu. Wa ammalihi min aina iktasabahu, dukiyarsa a ina ya samo ta. Za ka ga kaman wannan ya fi dukkan su malam ba mai sauƙi a ciki. Dole sai aka ƙididdige dukiyar da ka samu a duniya gaba ɗaya.
Tun ran da ka balaga, dukiyar da kai ta shiga hannunka, za a ƙirga nawa ka mallaka, nawa ka kashe, a ina ka samo ta, kuma da ka tashi kashewa a ina ka kashe, sannan me ka rage. To za a maka wannan hisabi. Wa fima anfaqahu, a me ya kashe. Kai, akwai aiki jama'a. Na san wannan hadisi ma, wato me yake da suna, kusan wani nau'in an gaji. Nau'in an gaji. To lokacin kuma shi ba ruwan shi. Lokacin mu yayi kaɗan. Wallahi malam, lokacin abin da ya kamata mu karanta lokacin yayi kaɗan. In na kallo abin da nake buri ko taya ne mu karanta, ko Allah ya taimake ni akan sa, wallahi karatun yayi yawa. Ba har zai sa nake ce mace kai daga yanzu tsofaffi tsofaffi, idan aka ce an yi sallah yau, gobe mun dawo makaranta. An riga an yanke. Ko na manta sai ku tuna. Sai ko na manta tun da ba wani wuri na je ba, ina nan ce salamu alaikum, ba ka ce za a yi karatu ba, jiya aka yi sallah. In muka daga danya ko yara mun ɗauke muku tafi yawan sallah ku tafi ku ɗallo ku wala, saboda ba ku da wata rana ta walawa sai yanzu. Amma mu ba mu ga ta wala ba, mun wala walawa hatta yawa. Mun tafi da rayuwar mu a banza malam. Kwanuka sun tafi, sai ka yi sati malam ana harka, wa yake maganar sati? Dama hutawa ne kaɗai ya yi da sauƙi. Muslim ya ruwaito mana an Safwan ibn Mahras qala qala rajulun li Ibn Umar radiyallahu anhu كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى؟ Ko me kaji annabi na faɗi wurin ganawa? Wannan ya gana da wannan. Qala sami'tuhu yaqulu yudna al-mu'minu yawm al-qiyamati. Za a matso da mumini ranar alkiyama. Muminu ɗin za a matso da shi in mutum na da imani har imaninsa, ka dubi kada aflahal mu'minuna, ka dubi sifofin imani ka haɗa su. To duk muminin da ya kai martaba ya cancanci mumini, sunan ba suna da baki ba, to za a matso da shi ranar alkiyama. Ka dubi taron. Zai taso, zai taso, ana matso kusa, zo kusa, har izo wani wuri, kila in akwai tudu a ce tsallako wuri kaza, taho taho taho, sai an kai ka gaban sarki malikul muluki. Hatta ya za alaihi kanafahu, har isa sutura. Lokacin da ka shigo ana kallon yayin da ka shigo, kana zuwa kana zuwa, ana matso, wa'annan na komawa, wa'annan na komawa, har a kai mala'iku su tsaya. A ce shiga, ka ƙarasa, kana zuwa sai a sa shamaki. Ba wanda zai gan ku daga kai sai Allah. Filin kam ana kallo, ce menene mun daina ganin Allah? Ya ce wani ne ana hisabi ne da wasu. Ana wasu hisabi ne a ɓoye. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, ya tabbatar masa da zunubansa. Kayi kaza, kayi kaza. Ina eh, ka san irin ba wanda ke cewa a'a ban yi ba, a'a ban yi ba, bai shiga irin wannan martaba. Fa yaqulu hal ta'rifu, ka sani? Fa yaqulu rabbi a'rifu, na sani na yi. Shi makaryaci gani yake zai iya mutane ƙaryan da sai a bashi, kamar yadda ya ce ba a sani ba, ba za a sani ba. Amma wajen ce Allah na yi. Qala fa yaqulu fa inni satartuha alayka fi dunya, na ɓoye maka ita a duniya, ba wanda ya san kayi, kuma gashi yanzu ma na ɓoye, na tambaye ka ɓoye. Wa ana aghfiruha laka al-yau, zan yafe maka ita. Wai to ai kai martaban ne aiki, ya mutum zai ji yau zan rufa maka yadda na rufa maka isa a duniya, nan ma gashi an maka hisabi ba wanda ya gani, to abun da zai biyo baya zan gafarta maka shi. Qala fa yu'ta sahifata hasanatihi.